Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Karkaɗa Wandonki, wanda a yau muke cikin kashi na 13. Ganin ƙwan ya fashe, sai Nabila ta ɗan ja da baya cikin tsoro, sannan cikin ladabi ta duƙa har ƙasa ta fara ba yayanta haƙuri. Ba haka take nufi ba, ba wai tana so ta fasa ƙwan ba ne, tana dai so ta hana shi zuwa wajen Hajiya, tana so ta hana shi mata abin da take tursasa shi. Ta ji lokacin da yake waya, ta kuma ga yadda ya tayar da hankalinsa, tana kuma jin lokacin da ya buƙaci Hajiya ta zubar da ciki, sai dai bata san ko cikin na waye ba. Ta tashi daga tsugunnawar da ta yi sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ba da nufin in fasa ƙwan nan na riƙe shi ba." Har lokacin bai ce komai ba, zuciyarsa ta ɗan yi ƙunci. Me ya kawo Nabila wajen? Ko tana masa bin diddigi ne, ko tana masa laɓe, ko tana so ta ji wani sirri na cikin da ya yi wa Hajiya. Sai ji cewa ta ɓata masa rai sosai. Ya sha yana jin haushin Nabilan ma, ya kuma ji wani irin yanayin da bai taɓa ji dangane da ita ba. Ya fito daga cikin motar, sannan ya kalli Hajiya kamar yana roƙon umarninta. Ta fahimci abin da yake nufi, sai ta fito daga cikin motar sannan ta zagayo inda yake tsaye. Nabila na tsugune tana magiyar yayi haƙuri. Bayan ta zo inda suke ta ce, "Nabila, ai ba laifinki ba ne, laifina ne da na ce ya fasa mani ƙwan. Ni ma ban sani ba ashe ɗanye ne." Ta ɗan yi shiru, sannan ta ƙara da cewa laifin yaron da na sayi ƙwan a wajensa ne, shi ne ya bani ɗanyen ƙwai. Har lokacin Fahad bai ce komai ba, yana jin wani yanayi a cikin zuciyarsa, yana jin kamar ya falla Nabila mari. Ya kalli Hajiya sannan ya ce mata, "Bari in dawo." Sai ya nufi hanyar shiga gida, ita ma Nabila ta tashi sannan ta nufi gida. Hajiya na ganin haka sai ta koma cikin motarta, sannan ta tuƙa ta bar wajen. Buƙatar ta ta biya tunda ta gama aikin malam, sai kuma ta saurari sakamako. Ko da a cikin bacci ba za ta sake koma, ko da aikin bai ci ba, ba za ta sake komawa wajen malam ɗin ba, ko kuma ta sake wani malamin, duk da cewa ta yarda da wannan malami, ta kuma aminta da aikinsa. Ya taɓa mata aiki akan tsohon mijinta Dr. Aliyu, kuma aikinsa ya kama sosai. Lokacin da zai aure ta mahaifiyarsa ba ta so, to sai ta kai mahaifiyar wajen malam aka ɗaura bakinta. Har yanzu mahaifiyar bata ƙara tankawa kan aurenta da Dr. Aliyu ba. Tana zuwa gida ta faɗa falonta ta zauna ta kunna kallo. Tana nan zaune sai ta ga wayar Fahad, cikin sauri ta ɗauki wayar sannan ta ce, "My boy, I'm sorry. Ka dawo baka same ni ba ko?" Ya ce, "Eh Hajiya, ina kika tafi ne?" Ta ce, "Na tafi gidanmu. Mama ce ta kira ni cikin gaggawa na tafi." Ya ce, "Wayan za mu gama wannan maganar. Kin san fa ba mu ƙarasa ba kika tafi, kuma ina so ki zubar da cikin nan cikin lokaci." Ta ce masa, "Kar ka damu da wannan, zan zubar." Ta sa hannu ta shafi cikin, can cikin ranta ta ce, Ba zan zubar da cikin nan ba." Ya ɗan yi ƙasa da murya ya ce, "In kin dawo sai ki kira ni, zan same ki gida." Ta ji daɗin yadda ya ce zai zo, suka yi sallama, ƙila maganin malam ya fara aiki, ƙila ta samu zuciyar Fahad. Ta ce cikin ranta bari ta tashi ta dafa masa abinci. Ta nufi kicin tana sanye da doguwar riga, ta ɗaura ɗankwali sannan ta fitar da kayan girki ta ce a ranta, "Yau zan dafa abincin da Fahad ya fi so, ko baya nan, to ruhinsa yana nan." Ta ce a ranta, "Yau zan dafa abincin da Fahad ya fi so, ko baya nan, to ruhinsa yana nan." Ta wanke shinkafa da kyau. Ta wanke shinkafa da kyau ta zuba a tukunya ta ɗora kan wuta. Sai ta fitar da nama ta yanka shi ta saka a tukunya daban tana tafasawa. Sannan ta fara haɗa miyar kuka. Ta fitar da yaji, ta niƙa tafarnuwa da albasa, ta zuba manja a tukunya. Ta bari ya tafasa, wani irin ƙamshi ya cika gidan, har maƙota suka fara jin ƙamshin girkin. Lokacin da ta zuba kayan haɗi a cikin miyar, ta ɗan tsaya tana tunanin Fahad, yadda yake dariya idan ya ci abincinta, yadda yake cewa, "Babe ɗina, kika iya kuka sosai. Babe ɗina, kika iya kuka sosai." Wannan tunanin ya sa ta "Babe ɗina, kin iya girki sosai." Wannan tunanin ya sa ta murmusa cikin jin daɗi, amma kuma zuciyarta ta ɗan kaɗa da ɓacin rai. Ta tuna yadda ya guje ta saboda Nabila.
Ta girka girki cikin nutsuwa, tana rera waƙa a hankali kamar wacce ke shirin wani babban abu. Bayan ta gama, ta jera abincin cikin faranti masu kyau, ta zuba ruwa mai sanyi. Ta zuba ruwa mai sanyi a jug. Ta gyara ɗakinta da falo da saka turaren ɗaki. Ta gyara kicin, sannan ta sake yin wanka da shiryawa sosai kamar wata amarya. Ko da ke amaryar Fahad ce, daga nan ta kwanta bisa three-seater da falonta, tana hango rayuwa mai daɗi tare da Fahad. Tana jin kamar duk duniya za ta zama mata in dai wannan aikin da ta yi zai yi tasiri kamar yadda malam ya faɗa. Tana jin duk duniya za ta zama nata in dai wannan aikin da ta yi zai yi tasiri kamar yadda malam ya faɗa. Tana nan zaune a falo tana jiran Fahad, zuciyarta cike da fatan zai zo ya same ta kamar yadda ta saba a mafarki. Kamar yadda ta manta gaba ɗaya cewa Honorable Kabir ya ce zai dawo yau ɗin. Cikin rashin tsammani sai ta ji ƙarar mota a bakin gate. Kafin ta ankara sai ga Honorable Kabir ya shigo falon da murmushi a fuskarsa. "Assalamu alaikum, my babe," ya faɗa cikin dariya. Ta ɗan ɗaga kai da murmushin dole ta amsa, "Wa alaikum salam, Honorable." Ya zauna kai tsaye saman dining table kamar wanda ke jin yunwa. Ya ce, "Na ji ƙamshin girkin ki daga waje har ciki na ya fara kuka." Ta san cewa abincin da ta dafa ba don shi ba ne, amma ba ta da ikon hana shi. Ta ɗauko masa faranti ta zuba masa tuwon shinkafa da miyar kuka da nama a gefe. Ta ajiye a gabansa. Honorable Kabir ya fara ci da sauri. Yana gyara murya yana cewa, "Wannan fa abinci ne na mata masu zaƙin hannu. Ai sai yanzu na tabbatar kin cancanci zama matar ɗan siyasa." Ta ɗan saki murmushi, amma a ranta tana cewa, "Kai Allah, Allah ya tsare ni. Ni dai da niyyar da kai da Allah, da niyyar Fahad na dafa wannan ba kai ba." Yana ci yana santi da abincin. Shi dai yana ci yana santin abincin, ita kuma tana gefe tana kallon sa. Haushinsa yana ƙara tasowa ranta, amma ta daure ta ɓoye. Bayan ya gama cin abincin, ya goge baki da tissue ya ce da ita, "Na babe, ki shirya mu fita kaɗan cikin gari. Zan siyi wasu kaya mu dawo nan kafin magariba." Bata son tafiya ko ina saboda tana jiran zuwan Fahad, amma saboda bata so ya gane sai ta amsa da, "To Honorable, bari in ɗauko mayafi." Suka fita tare cikin motarsa, a hanya suka tsaya a babban supermarket. Ya sayi ruwa katan 5 da drinks, ita kuma tana zaune a cikin mota tana kallon mutane suna wucewa. Zuciyarta cike da tunani. Sai suka wuce wani chemist inda Honorable Kabir ya tsaya ya ce zai siya vitamin. Inda Honorable Kabir ya tsaya ya ce zai siya vitamin amma na asali. Ya sayi maganin saka barci mai ƙarfi ya ɓoye shi a aljihunsa. Yana komawa cikin motar ya zagaya cikin boot ya buɗe ya ɗauko lemo daga cikin drinks ya zuba maganin a ciki. Ya girgiza hankali sannan ya rufe boot ɗin ya dawo cikin motar ya miƙa mata lemon. "Ga lemo, kin gaji da jira. Sha mana ki jiƙa maƙoshi," ya ce yana murmushi. Ta karɓa ba tare da wani zato ba ta sha a hankali tana ci gaba da kallon titin. Bayan mintuna 15 jikinta ya fara sauyawa, idanunta suka fara rufewa. Idanunta suka fara rufewa a hankali. Honorable Kabiru ya lura da haka ya ɗan murmusa ya ce a ransa, "Yau ko sai na karkaɗa miki wando ko da da wayo ne." A hankali ta kwanta bisa kujerar motar, shi kuma ya kunna motar, ya ɗaga glass sannan ya kunna AC ya juya hanyar guest house ɗinsa da ke kusa da cikin gari. Yana murmushi cikin mugun nufi. Honorable Kabir ya ƙarasa bakin ƙofar guest house ɗinsa da mota a hankali. Zuciyarsa cike da mugun nufi. Mai gadi ya hango motar daga nesa, nan take ya buɗe masa gate da murmushi. "Sannu da zuwa oga," in ji shi yana ɗaga masa hannu. Honorable Kabir ya ɗan gyara murmushi ya ce, Honorable Kabir ya ɗan yi murmushi ya ce, "Eh, lafiya lau. Eh, yauwa, lafiya lau. Ka rufe gate ɗin sosai." Ya ja motar ya yi fakin a wurin da aka tanadar masa. Sannan ya kashe injin. Ya juyo ya duba Hajiya Minat ta kwanta luba kujerar mota. Idanunta a rufe, bakinta ɗan buɗe, alamun barci mai nauyi ya kama ta. Ya kalli fuskar ta ya ce a hankali cikin dariya, "Hamma babe, kin shiga tarko na yau." Ya fita daga motar ya zagaya zuwa ɓangaren ta. Ya buɗe ƙofar hankali ya kama hannunta, ya ji jikinta ya laushi. Kamar wanda aka ɗauke wa numfashi, ya ɗan ɗaga ƙafarta kaɗan. Ya ɗan ɗaga ƙafarta ɗaya sannan ya saki murmushi mai ƙarfi. Ya sunkuya ya ɗauke ta bisa hannuwansa da ƙarfi. Mai gadi ya kalle shi yana murmushi. "Oga, madam ta yi barci kenan." Mai gadi yana sa ido sosai. Duk abin da ya gani sai ya tanka.
Akwai ma lokutan da Honorable Kabir ke yi masa faɗa sosai akan yadda yake yawan sakin baki yana magana. Honorable Kabir ya ce, "Eh, ta gaji da tafiya, zan kai ta cikin ɗaki ta huta." Ya shiga cikin guest house ɗin kai tsaye zuwa ɗakin da yake yawan amfani da shi. Ya shimfiɗe ta akan gadon king size, sannan ya dawo ya ja labulen ƙofa ya rufe. Sai ya koma waje ya buɗe bayan motar, ya ɗauki katon ɗin ruwa da drinks da ya siya a supermarket, ya shiga da su cikin ɗakin. Ya ajiye bisa teburi, sannan ya kalli Hajiya Mina da ke kwance a cikin barci, yana murmushi cikin mummunan tunani. "A yanzu zaki huta sosai, my babe," ya faɗi hankali yana kallon ta. Lokacin da Fahad ya fita daga cikin motar Hajiya, ya nufi cikin gida cikin nutsuwa, amma jikinsa har yanzu yana ɗauke da warin ƙwai da ya fashe masa a rigar. Rigarsa ta ɓaci da ruwan ƙwai. Nabila ta bi bayansa cikin sauri. Tana jin tausayinsa da kuma tsoro saboda abin da ya faru. Da suka shiga gate ɗin gidan tare, suka nufi sashensa kai tsaye. Da suka shiga, ya cire rigar da ke jikinsa, ta karɓa a hannunsa cikin ladabi, ta nufi wajen masu wanki. Shi kuma ya shiga toilet ɗinsa ya yi wanka, yana son ya kawar da warin ƙwan da ke damunsa. Bayan ya gama, ya fito cikin farin singlet da gajeren wando, yana goge gashin kansa da tawul. Kada dai ku manta, masu sauraro, kuna tare da mu a cikin wannan tasha ta Hausa Novels da muke karanto muku wannan littafin na Karkaɗa Wandonki. Kada ku manta dai, wanda bai danna subscribing ba ya danna subscribing ɗin nan. Latsa alamar ƙararrawar sanarwa, a danna sharing wa abokai, kana a taɓa liking. Fahad ya samu Nabila zaune a falo tana jiran fitowarsa, tana faman jin nauyin zuciya saboda yadda ta fasa ƙwan a jikin Fahad. Duk jin abin take ya dame ta. Ji take kamar ta masa laifi. Da ta gan shi ya fito, ta tashi tsaye ta matsa kusa da shi. Ta ɗauki turaruka ta fesa masa cikin nutsuwa. Tana ƙoƙarin rage masa damuwa. Ta ce da murya mai sanyi, "I'm sorry, my yaya. Wallahi ban yi niyyar fasa ƙwan nan ba. Ina dai so in karɓe ne sannan in hana ka." Ya kalle ta da ido cikin ido, ya ɗan saki murmushi, yana jin cewa babu laifinta kai tsaye. Amma wani ɓangare na zuciyarsa yana ƙoƙarin tursasa masa ganin laifinta. Saboda wani irin yanayi da yake ji idan ya kalli Nabila, sai ya ce da ita, "Babu komai, kar ki damu, ki je kawai. Babu komai, kar ki damu, ki je kawai." Nabila ta ji maganar tamkar wuƙa aka soka mata, kamar yana fushi da ita, kamar kuma yana ƙoƙarin guje mata. Bata iya cewa komai ba, ta juya ta fita daga cikin ɗakin cikin jimami. Zuciyarta ta cika da nauyin baƙin ciki da damuwa. Da yamma, bayan Fahad ya gama cin abincin da Nabila ta kawo masa, ya tashi ya shiga cikin ɗakinsa. Ya tashi ya shiga cikin ɗakinsa, ya canza kaya, ya saka farar riga, ya fece jikinsa da turaren Bleu de Chanel. Ya tsaya gaban madubi yana kallon kansa. Zuciyarsa na cike da farin ciki da bai san dalilinsa ba. Bai san dalilin da yasa yake son fita ba, amma wani abu a ransa yana tura shi ne zuwa gidan Hajiya Minat. Wani ɓangare na zuciyarsa yana cewa, kai tsaye ka je ka ganta, ka tambaye ta yadda take, ka tabbatar tana lafiya, ka tabbatar da cewa za ta zubar da cikin nan. Ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga gida cikin nutsuwa, yayin da yake tuƙi bisa titin Kano. Yana jin zuciyarsa tana bugawa da wani yanayi na damuwa da ƙauna. Da wani yanayi na damuwa da ƙauna a lokaci guda. Iskar maraice na kaɗawa tana shigar masa da ɗan sanyi, amma bai damu ba. Da ya isa bakin gate ɗin gidan Hajiya Minat, ya tsaya ya kashe motar, ya jingina da kujera na ɗan lokaci yana kallon ƙofar gida. Sai ya zaro wayarsa daga cikin aljihunsa ya kira lambar Hajiya Minat. Kiran farko shiru, na biyu ma haka, har sai da ya kira ya kusa tsinkewa amma bata ɗauka ba. A na uku sai kawai ya ji user busy. Zuciyarsa ta buga, ya sake kira, amma yanzu wayar ta kashe gaba ɗaya take. Sai ya jingina da motar, ya lumshe idanuwa yana sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Wani irin yanayi na rashin kwanciyar hankali ya lulluɓe shi. Bai san dalilin da yasa ta kashe wayar ba. Bai san abin da ya samu ba. Bai san abin da ya sa, bai san abin da ya faru ba. Bai kuma san dalilin da yasa har yanzu bata dawo gida ba. Amma zuciyarsa tana faɗin wataƙila wani abu ne ya same ta. Fahad yana kwance bisa kujerar motarsa, idanunsa a lumshe, amma zuciyarsa bata samu nutsuwa ba. Tunani kala-kala suna yi masa yawo a ƙwaƙwalwarsa. Ko ina ta je? Ko ina ta je? Ko lafiya? Ya riƙa tambayar kansa a ransa.
Ya duba agogon hannunsa, ƙarfe 7, 8 9 ta yi da rana. Ƙarfe 7, 8 har 9 ta yi da rabi na dare. Ya yi ajiyar zuciya mai nauyi. Da can yana da makullan gidanta, to da har yanzu suna hannunsa da ya shiga ya jira ta. Duk da haka zuciyarsa ta kasa barinsa ya tafi gida. Bayan ɗan lokaci ya shawara, ko dai in je gidan mahaifinta ne a Badawa Kwatas, wataƙila tana can. Ya tada motarsa a hankali, fitilun motar suka haskaka hanya. Ya kama hanyar Badawa cikin yanayin da ke nuna rashin kwanciyar hankali. Daidai wannan lokacin da Fahad ke neman Hajiya Amina, ita kuma tana kwance saman kujera ne. Ita kuma tana can kwance saman kujera a ɗakin Honorable Kabir. Jikinta sanye da farar rigar bacci, idanunta a rufe. Tana cikin bacci mai nauyi, sanadiyar maganin bacci da Honorable Kabir ya saka mata a lemo ta sha. A gefe guda kuma Nabila tana cikin ɗakinta, ta kulle ƙofa tana ta kuka. Hankalinta ya tashi, zuciyarta na ta farfasa da tsoro da baƙin ciki. Ta san komai game da rayuwar Fahad da Hajiya Minat. Shi kansa ya taɓa gaya mata yadda Hajiya ta koya masa karkaɗa wando. Yanzu kuma tana tsoron abin da zai faru. Ta tuna maganarsa in Hajiya ta ci gaba da masa amin, wata rana ni zan zama ajalinta. Wannan kalmar ta dawo mata kai tsaye, ta sake fashewa da kuka mai tsuma rai. To masu sauraro, bara mu dakata a nan. Za mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya, insha Allahu. Amma fa ku danna mana subscribing don samun shirye-shiryenmu gare ku da gaggawa idan mun ɗora. Bisalam, mun gode.